Anas Muhammad Sani wani ɗan Najeriya ne da ke karatu a Ingila wanda ya tafiyar kilomita 5,150 zuwa Najeriya tare da iyalansa domin yin zaɓe. Alasan Bala ya tambaye shi dalilin da ya sa ba za a yi wannan zaɓen ba da shi ba.
A matsayina na wanda ya tafi makaranta London a last year September, na jin wata 4 kenan zuwa 5 da suka gabata. So na ga cewa ya zama wajibi ni ma a matsayina na ɗan ƙasa, a zaɓe ya zo 2023, ba taɓa yin zaɓe da ban yi ba tun da na kai shekarun zaɓe ta tsawon shekarun da na kai shekarun zaɓe shekara 18. So yanzu ma kuma na ga dacewa bai kamata ce ina wata ƙasa ba ana zaɓe a ƙasata, saboda Najeriya ba mu da tsarin da za a tura mu wanda ke diaspora ya yi zaɓe. So sai na ga dacewa ni ma in dawo ƙasata in tabbatar cewa na yi kaɗa ƙuri'ata, vote ina ya counting.
Menene ya assasa wannan ƙuduri naka, kasancewar biyan kuɗin tikiti kaɗai daga London zuwa Najeriya, musamman yadda ka yi ka bi ta Doha ko in ce ta Qatar, sannan ka shigo Najeriya, sannan daga nan Abuja ma misali za ka tafi jihar ka, ka je ka kaɗa ƙuri'a?
Wow, abu biyu ne. Na farko, a halin da Najeriya take ciki yanzu, tana da buƙatar a saita ta, tana da buƙatar shugabanni waɗanda za su aza ta bisa turba. Mun yi ta yi dai a baya, har yanzu dai ana ta nema. So wanda ke nema bai fidda tsammani. So kuma ƙuri'a ɗaya tana da matuƙar muhimmanci. A misali, mu a jihar Sokoto mun ga irin wannan ayar ta yadda a zaɓen da ya gabata gwamna mai ci ya ci zaɓe da ƙuri'a a 350 cikin ƙuri'a kusan fiye da miliyan da aka kaɗa. So a gani na ƙuri'a in duka wanda ke ƙasar waje ya ce ba zai zo ba, to da ƙarshe abin da zai faru shine za a rasa ƙuri'u da yawa, kuma wataƙila ƙuri'un nan su zama su ne determinant na da a ce sun zo sun yi zaɓe, da wataƙila an samu abin da ake so na jagoranci na gari. To amma idan kowa ya zama shi ganin ƙuri'a guda, ƙuri'a guda, ba zan kashe 100,000 kaza, 100,000 kaza in zo in yi zaɓe ba, to da ƙarshe za a tashi zero, kuma daga ƙarshe wataƙila buƙatar ba ta biya ba, saboda ita demokradiyya ai one man one vote ne. Mai ilimi da wanda bai da ilimi in suka kada ƙuri'a, one cancel one, one cancels one. Haka mahaukaci ma in dai yana da kati da wani mai hankali, makwara hankali, in suka kada ƙuri'a shi ma one vote ne cancels one vote. So dan shi yake da kyau duk wanda ke da tunani da sanin makoman Najeriya, in dai har yana da dama ya taho ya jefa ƙuri'a ta. Dan shi na ga cewa ko nawa zan kashe ba asara ba ne yanzu in jefa ƙuri'a ga wanda nake ganin ya dace ya mulki ƙasar nan, saboda aza ta bisa turba ta gari. Yadda muke ganin ci gaba a can London, a can UK da ƙasashen ƙetare, nan ma muga Najeriya ta kama hanya haka nan insha Allah.
Wanne irin shawara za ka ba wa matasa, musamman yanzu halin da ake ci, wasu na cewa ma su ba za su ma yi zaɓen ba saboda ba su ga amfanin zaɓen ba, saboda wani dalili dai da ke faruwa, ko dai na tattalin arziki ko matsalar tsaro da sauransu. Shawara ga matasa.
To, shawara ga matasa shine shi fa zaɓen nan shine kaɗai 'yancin mutum, kuma ba a gajiyawa. Kamar yadda na faɗi, an yi ta yi, Allah bai kawo ɗauki ba yadda ake tsammani, amma dai da babu gara ba daɗi. So ko da an ce ga fari ga fari, sai a zaɓi wanda ya fi zama fari fari fet kenan. In kuma Allah ya kyauta aka ce ga baƙi ga baƙi, sai a duba wanda ya fi zama baƙi ƙirin a yi watsi da shi, a zaɓi mai ɗan haske haske.
Wato da baƙin ƙirin gwanda baƙi baƙi.
Da baƙin ƙirin gara baƙi baƙi. To gaskiya kada mutum ya ce wai ƙuri'a ce ba za ta yi counting ba, ko ya zaɓa ai duk Hausa guda ce. A cikin haka Allah ke kawo canji. Mun ga wasu jihohi da dama, akwai gwamna, akwai yanzu haka a Najeriya akwai gwamnan da sanda aka zaɓe shi ba wanda ya san suna ne, ba a san shi ba, ko damu da shi ba. Amma sai Allah ya kawo ma 'yan jiha ta canji ta sanadiyar wannan zaɓe da aka yi. Kai kenan ko da suka zaɓe shi ba san hali ne ba, amma kuma Allah ya sa a canjin za su samu canji ta dalili ne. So gaskiya kada kowa ya ce ba zai yi zaɓe ba. Zaɓen nan yana da matuƙar muhimmanci, a fita a yi zaɓe, a kuma ban ma Allah nashi zaɓi. Allah zai zaɓa mana wanda ya fi zama alheri kuma ya shirye mana da su.
Kai da iyalinka ne za ku yi wannan zaɓen kuma kuka taho daga can, ko kai kaɗai ne?
Eh, su iyalina ba za su samu damar yin zaɓe ba saboda wani dalili. Amma ni na taho kuma insha Allah zan wakilce su, kuma su ma insha Allah in dai wani zaɓe ya taho bi iznillahi, ko muna nan ko muna can, da su za a kaɗa shi.